Sharhinsa a nahiyar usul, wanda shine Al-Hafiz Ibn Daqiq al-Eid ya kira shi Ihkamul Ahkam Sharh Umdatul Ahkam. Amma da wuya ka samu mutum wanda ya zamanto ba shi da kwarewa a usulul fiqh ya karanta shi ya fahimce shi, saboda ya yi maka ne ƙoƙarin usulul fiqh. Usulul fiqh kuma ƙa'idoji ne na fahimtar wannan halal ne, haram, ko mubahi ko mandubi ko makruhi, saboda su ma suna da alas malaman usulul fiqh. Sai maka sharhin wannan littafin a wannan babin. Littafi ne mai kyau wajen sharhi, amma ba ka da khalfiya manufa ilimin usulul fiqh, kawai zai batar da kai, zai batar da kai. Sannan akwai sharhi wanda ya zamanto shine wato ya fi sauƙi, wanda za ka iya cewa mafi sauƙi, wanda ɗaya daga cikin malamai wanda ɗan zamanin nan ne ya rubuta, sai ya kira shi Taysirul Allam bi Sharhi Umdatil Ahkam. Taysirul Allam bi Sharhi Umdatil Ahkam. Sai ya bi shi a irin sharhi na zamani, zai kawo maka hadisi, zai kawo maka ma'anin kalimat, wani ba kalma kaza mai take nufi, kalma kaza mai take nufi. Kaga irin warawar na yan zamanin misali, sai ka karanta. To sannan kuma sai ya ce me aka tsintsinto na hukunce hukunci a cikin wannan hadisin, sai ya gaya maka to a cikin wannan hadisin akwai hukuncin kaza, akwai hadisin hukunci kaza, hukunci kaza, hukunci kaza, sai ya jero maka cikin sauƙi, sai ka fahimta. Sabanin sharhukan da wanda suna da yawa, akwai Kashful Nizam an Umdatil Abi Sharhi Umdatil Ahkam, wanda ɗaya daga cikin wannan mujalladi har guda bakwai ne, kana son sa mujalladi bakwai ne, yayi sharhin wannan littafin da kake ganin sa kamar ɗan kankani, yayi sharhin sa na Ibn Mulaqqin, ɗaya daga cikin wanda suke gaban Ibn Hajar al-Asqalani, babban malamin hadisi ne shi. Sannan da waɗansu littattafan wanda su ma sun yi sharhin wannan littafin. Saboda haka sharhi yana da muhimmanci, ka iya in za ka iya manufa kana da ido a larabci, ya zamanto lokacin da malam yake kai ma za ka rinka bibiya ka iya fahimtar waɗannan abubuwa. A irin karantar da irin waɗannan littattafan, na yi ƙoƙarin taƙaita, ya haƙuri na tsawaita. Akwai abu guda ɗaya ya kamata a fahimta, cewa akwai bambanci tsakanin fatawa da karantar da irin waɗannan littattafan da fikihu. Domin yawanci akan samu wato ishkali, mutum sai ya karanta ya zo sai har ya rinka tunanin zai iya fatawa da abin da aka karanta. Karantarwa na hadisi babi ne na ilimi da za ka bayyana abubuwa da yawa, da kuma yaya malamai suka ɗauko wannan hukunci, yaya kuma waɗansu malaman su kuma suka zamanto sun ɗauki akasinsa tare da cewa akwai wannan hadisi. Da in karanta littafin Ibn Taymiyyah Raf'ul Malam an A'immatil A'lam, za ka fahimta hadisi ɗaya sai ya zamanto an yi mar fahimta biyu, wani ya fahimci nan, wani ya fahimci nan, kuma wannan fahimta ce kuma kowanne za ka cewa wani lokaci fahimtarsa daidai akan hadisin ya fahimta, amma sai ka san akan wani ƙa'ida yake bi na usul za ka iya fahimta, ba ka soki mutum. Saboda haka karantar da irin wani ya kamata mutum ya zamanto ya ta'i, mutum ya zamanto ya nutsu, kar ya zamanto ya ce ai akwai hadisi a kai bisa za ka saba hadisi, ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi wa manzon Allah ba daidai ba. Wannan ɗaya daga cikin fahimta misali za a gaya maka, amma akwai fahimtar da wani zai iya gaya maka. Misali a cikin hadisi na mal'amal bin niyya, dukkan ayyuka an ce sai da niyya ko. Misali za ka je ka tarar da malam in ya tashi muku bayani zai zo idan an zo babul ghusli, wanka na janaba, kuma ka yi niyya ba, kawai sai ka fada ruwa ka ce a to shi kenan dama ina da janaba, ka mutu. Za ka yi sallah ko ba ka yi sallah ba? Ba ka yi sallah ba, ba ka yi niyya ba. Wannan shi ne abin da dukkan mazhabobi suka faɗa, saɓanin waɗansu mazhaba na misali na Hanafiya, su kuma suna da dalilinsu wanda suke ganin wannan dalilin ba baya cikin wannan innamal a'malu binniyat. Kaga idan ka zo fatawa akwai yanayin yadda za ka kalla. A babun fatawa ana kallon mutum ne wanda ya zo yin tambaya, sannan kuma ana kallon yanayinsa da ya yi mara fatawa. Kuma babun fatawa idan kana duba hadisan fatawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun bambanta da hadisin hukunce hukunce. Bari ba da hadisi, misalin hadisi guda ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai matar Abu Sufyan Hind ibn bint Utba ita zo take cewa ya Rasulullahi, inna Abu Sufyan rajulun shahid. Abu Sufyan mutum ne wato mai mako matsolo, baya sakin hannunsa, yana da ruwa, baya ba mu Wanda yake isar mu da mu da wato 'ya'yansa. Shin na iya ɗaukan wani abu a cikin duka idan na ɗauka wanda zai zama to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhi, ki ɗauka a cikin dukiyarsa ma ya ki abinda zai ishe ki wala liki bil ma'ruf, yanda ya kamata. Anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne hukunci ya bayar ko kuma misali ilmantar da ita ya ko fatawa ya mata ko misali a irin wannan wani sai ya ce to ai shikenan ga manzon Allah ya faɗa, sai halatta wa mata su je su ɗauko misali maza da su. Ai wannan babu fatawa ne, shi ko fatawa akan yi wa mutum ne shi kansa, in wani ya zo za a iya yi mar fatawa akasin haka. Abin da ya sa aka bambance, bari ba ku misali ɗan kankan yadda a fikihu ake bambance fatawa da abin da ba fatawa ba. Ba hukunci yayi ba, dan da hukunci ne sai an kira Abu Sufyan an zauna, saboda babu inda ake yin hukunci mutum ɗaya. Za a ce Abu Sufyan abin da ta faɗa gaskiya ne, ya ce eh wallahi ya Rasulullahi gaskiya ne, a wallahi ba haka ba ne, kawai faɗa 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 ce. Sai manzo Allah ya yanke hukunci, sai manzo Allah ya ce mata ɗauka. Wannan yana nufin babu fatawa ne, idan wata ta zo sai mata kuma fatawa da akasin haka, saboda duba da yanayinta da sanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi Abu Sufyan, wannan babu fatawa ne. Saboda kar ka yi zaton cewa misali an karantar da kai wannan an ce kaza da kaza da kaza kuma kana da lasisin fatawa. Fatawa yana da abubuwa da yawa, shi yasa Ibn Qayyim a cikin littafin sa Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin yayi mujalladi 4 kan cewa yaya zaka iya ganewa cewa nan zaka ce wani ga hukuncin da zaka ɗauko ka bashi. Imam Malik ɗaya daga cikin halifofi sai zai tambaye shi, ya ce shin idan na sha azumi, fatawa yake nema wajen Imam Malik, idan na sha azumi a cikin watan Ramadan me ya kamata yi? Sai ce rama ba ka, sai ka yi azumi 60, ka karya azumi ta hanyar jima'i da gangan, a Malikiya ko iftar ne. Halifa ya ce a ta yaya ka ce haka, ba akwai zaɓi uku ba? Ko mun san zaɓi uku ne, mun san zaɓi uku ne, ko dai ya zamanto ka yantar da wuyaye, ko kuma ka yi azumi, ko kuma ka ce da miskinai 60. Wannan ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai shi a cikin hadisi, akwai shi a cikin wato Buhari da Muslim, kuma ya inganta. Imam Malik ya ce, ya tambaye shi ya ce sam, ai sai ka yi azumi 60. Ya yi juyin duniya ne ya ce sai ka yi azumi 60. Ya tafi akan haka saboda babu fatawa ne, shi yasa suke tambaya suke cewa Imam ya zaka faɗa haka? Ya ce yana da kuyangu fiye da 1000. Kuyangi wani ba bayi wanda zai yantar fiye da 1000. Yau sai ya sha azumi ya yantar da wata, yau ya sha azumi ya yantar da ita. Haka azumi sai ya koma wasa wajen halifofin. Saboda haka shi babun fatawa yana da bambanci da babun ilmantarwa. A ilmance za a gaya maka, amma a fatawa kuma kowa da yadda za a gaya maka. Saboda haka shi malam da zai zo ya karantar da ku ba fatawa yake ba, wanda karantarwa yake. Saboda haka idan ka zo babu fatawa kada ya ce malamin nan da ya faɗa mana kaza, amma da wani ya je masa ya ce mar kaza. Kaga ya saba hadisin manzon Allah. Yawanci zai fara tuhumar sa cewa ya saba wa yanda manzon Allah ya, wanda ba haka al'amari yake. Ilimi yana da yalwarsa da abubuwa da yawa ne ake haɗuwa a ilmul hadith, a ilmul hadith. Saboda haka wannan ke. Sannan wato abu na ƙarshe wanda nake tunanin ya kamata ya zamanto nusar shine za ga cewa malam da aka ce mar mai wara'i ne, wani ba mai tsantseni ne, bayan sanin sa da ilimin hadisi da ɗan yi bayani kaɗan, malam mai tsantseni ne, wani ba masu gudun duniya. Kuma Allah ya kaddara a wannan zamanin irinsu an yi da yawa, har irinsu Imamun Nawawi, Allah ya marhama, wanda ya misali da sharh al-arba'un an-nawawiyya, za ga cewa suna da tsantseni. Abinda ake nufi da tsantseni, duk abin da suka yi shakkar halal ne ko haram, to ba su taɓa shi. Bari ba da misali da ɗaya daga cikin tabi'ai. Ɗaya daga cikin tabi'ai ana cewa Muhammad ibn Sirin. Shi Sirin ɗin ɗaya daga cikin bayi ne guda biyu da aka turo lokacin da Muqawqis sarkin Masar aka tura mar wasiƙa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya musulunta, bai musulunta ba, sai ya turo bayi guda biyu. Da akwai Sirin da kuma Mariya al-Qibtiyya. Kowa ya san Mariya al-Qibtiyya ko? Ita ce mahaifiyar Ibrahim, yar dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko? Yawa, to tare aka turo su. To shi Sirin ɗin yana daga cikin manufa ɗan nan layi tabi'i babba, wanda saboda darajarsa da ƙimarsa da matsayinsa Lokacin da Anas dan Malik, Allah ya kare da a gare shi, zai wafati, cewa ya kar kowa ya min sallah in ba Muhammad ibn Sirin. Ko Muhammad ibn Sirin ne ya sallah saboda darajarsa da falalarsa da kimarsa. Hamshakin mai kuɗi ne. Hamshakin mai kuɗi ne, ba wai ba jigar jigar ba, da gaske mai kuɗi ne. Shi wannan Muhammad ibn Sirin ɗan kasuwa ne, kuma harkar zuma yake. Dan za ka iya tadda drum drum na zuma a wancan lokacin, za ka iya tadda fiye da drum 70,000. Ba wai ɗan ƙanƙanin nan da muke nan zuba ba kwalba ana sawa, ƙila shi ma kansa yanzu na kiran sa ya fi 500. Ya fi?
Ya fi 500.
Ya fi 500. In original ɗin na kawo daga ganye ko daga. To irin wannan yake da shi original, yana da ganga ganga ya fi. Wata rana sai aka kawo man labari cewa ɓera ya fada ɗaya daga cikin wannan gangar zuma nasa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana cewa idan ɓera ya fada cikin abu, idan ya zamanto abin ruwa ruwa yake, ba zubar da shi, gaba ɗaya ya lalace. Amma idan ya zamanto daskararre ne, misali kamar ka ce wani abu ne da zai hau kamar manja, kaga ba zai iya nisiya akan manja ba ko kaki ne misali, wannan sai ka rede iya inda ya zamanto ya hau. Gashi ya shiga cikin zuma. Su kuma da suka ɗau suka fitar da ɗeran suka yar suka kawo mar labari, sai ce shikenan, a je a zubar da gangan. Suka ce wallahi mun mantawa bai wani ɗaya daga cikin ina ne abin ya faru, ba za mu iya tantance wani drum ɗin ba ne. Ya ce duk a je a zuba, kuma duk aka zuba. Amma wannan tsantsi ina nufin kaga mataki ne na sama.
Gaskiya.
Amma ina gaya maka in an yi maganar tsantseninsa haka ne, saboda bai san wanne ne beran ya faɗa ba ya je ya saba wa manzon Allah. Ce duk a zuba, kuma duk aka zuba, aka kwaran yadda su. Wannan abin da ake nufi da tsantseni ke da kayan shakkar abu bashi. Wannan Abdulghani al-Maqdisi yana da wannan tsantsenin, Imam Nawawi yana da irinsa, dan akwai abinciccika da baya ci a Dimash har ya gama rayuwarsa, saboda yana shakkar cewa halifofi suna yin waɗansu abubuwa ba daidai ba, wannan in ya ci shi ma zai ci wannan haramun, bai ci ba har ya bar duniya. Imam Nawawi, Allah ya maka. Yana da wannan tsantsenin shi Al-Hafiz Abdul Ghani al-Maqdisi. Sannan kamar yadda Imam ya ce wa kathratul ibada, da yawan ibada, yana da yawan ibada. Bari ba da misali guda ɗaya na ibadarsa wanda Imamu Ibn Kathir ya faɗa cikin Al-Bidaya wa Nihaya. Ya ce yana da zumtar irin nafilfili da Imam Ahmad yake. Imam Ahmad yana yin nafila a rana wani adadi wanda zai iya hararo adadi raka nawa yake?
300.
300. Wani ya sani ya ce 300. Kullum sai ya yi raka'a 300. Raka'a 300. Ba kuma Allahu akbar Allahu akbar ba kuta kuciya ba, a sosai da nutsuwa da komai a cikin sallah sai ya raka'a 100. Imam Ahmad haka yake yi. To shi ma kuma da yake ba hanbale ne, sai ya kwaikwayi irin abin da Imam ɗin sai yake, kullum sai ya raka'a 300. Wani zai ce tab ba shi da aiki ne haka wani taɓa gaya. Amma da ya zama to baya yin WhatsApp, baya yin Instagram, baya yin waɗannan Twitter, baya ba shi da lokacin da zai kallo, bai kallon La Liga, ba shi da lokacin waɗannan abubuwa. In ya ƙirga zai iya yin raka, zai iya yin wannan. Amma mun shagaltar da kanmu a waɗansu abubuwa ne sai muke ganin kamar wancan ba zai yi. Amma sai ya yi raka 300 kullum, kuma kowace raka Allah zai ɗaukaka mar daraja ɗaya, zai shafe mar zunubi ɗaya. Ya za ka iya kamo wannan a lahira?
Babu. Babu.
Ya za ka iya kamo shi? Kullum ne sai ya yi. Mu yanzu sunan rawatib ɗin ma muke ƙoƙarin mu ga cewa huɗu kafin azahar ɗin, bayan azahar ɗin. A haka ɗin ma muna yi ko muna tunanin wataƙila kowa ne ya kawo kayana ko bai kawo kayana ba, lissafin nan daidai ne ko ba daidai ba ne. Haka muke kare. Amma duk da haka ɗin za ka cewa ba wai jigar-jigar in aka baka labarin kuma yadda suke neman arziki da neman kuɗi, kakai zaton kawai wai zama suke kamar irin misali wai darawish ne suna zaune kawai ba abin da suke wani, suna kasuwancin suna waye. Ai da za ka yi shi sai su ma Muslim ana wani lokacin da Bazzar yana harkar yadi ne. Sa'id ibn Musayyib shine babban tabi'ai gaba ɗaya, ba wanda ya bi shi mai Samman ne shi, Zayyat ne shi. Amma a haka ɗin sarkin Abu Huraira ne, kuma yana ɗaya daga cikin hamshakan masu kuɗin Madina. Ai bari ba da labarin sa guda ɗaya. Akwai lokacin da halifa ya nemi Sa'id ibn Musayyib ya aura masa, ya aura wa ɗansa ‘yar Sa'id ibn Musayyib. Shi kuma Sa'id ibn Musayyib bai da tarbiyyarsa, ‘yarsa ta shiga kuma ta an samu matsala. Aka yi aka yi har sai da ya zama to an azabtar da shi. Dan akwai lokacin da aka taɓa zane shi, aka aske masa kansa, aka aske, aka dora shi akan jaki ma aka yawo da shi a Madina. Mutanen Madina suke ta kuka kan wannan yari ya ce ba za a yi ba, ba zan aure da ita ba. Akwai ɗalibinsa Ibn Abi Wada, yakan zo karatu ya tafi, yakan zo karatu, sai kwana biyu bai zo ba. Sai Ibn Musayyib yana kula da ɗalibansa saboda yana da ƙwaƙwalwa da hankali da ruwaya. Sai ci kwana biyu ban ganka ba, ya ce wallahi ko ya Imam, ai mata ta ce ta rasu, wallahi ta rasu, shi yasa kuma na dan zauna shagaltuwa da yanayin abubuwa da waye. Sai ce kai ƙara yin aure? Sai murmushi yake cewa Imam, yanzu a nan garin akwai wanda zai ban aure? Ce saboda me? Ya ce ai ba ni da komai yanzu. Sai ce ni zan baka. Ai wannan wanda halifan nan ya nema. Ya ce sai ka ban aure? Ce ƙwarai kuwa. Zan auren ba irin na mu ba. In aka yi alhamdulillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh, sai aka daura aure a kafin ya tashi. Sai ya tafi gida yana ganin abin kamar almara. Ya shiga gida ya kunna kenan wajen magariba, bayan ya yi sallar magariba ya shiga ya yi azumi dama, saboda in baka da abinci ai sai kai azumi. Koyarwar manzon Allah sai ni ina sai ko saboda haka yana azumi dama, ya shiga gida kenan ya kunna ci balbal ɗinsa da ɗan gurasansa ta bushe, ya fara yayyafa mata ruwa yadda za ta ɗan saki, yadda za a iya haɗiyewa. Sai ji sallama an buga ƙofa. Ce waye? Sai ce Sa'idu. Ya iya tunaninsa waye wani Sa'idu ne kuma zai zo mu kawo, saboda Sa'id ibn Musayyib an san shi fiye da shekara 40 daga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai gidansa. An ya gama tara wannan kuɗin nasa ko kuma wanda yake tura su ya samu daga masallaci sai gidansa. Sai wannan wani Sa'id ne zai zo haka da magarba? Sai ya buɗe, sai ga Sa'id ya ce ya Imam, ka tura an zo mana. Sai ya ce a wallahi gani ne ka angwance ne, bai kamata ka kwana matar ka ban kawo maka ita ba. Sai ya kawo ta. Yana zuwa shi kuma sai ya buɗe, sai ya kashe talaka, dole a kashe a ci balbal. Sai yau mahaifiyarsa magana, mahaifiyarsa ta zo take cewa wallahi sai mun ɗauke ta, sai mun mata jalwa. Jalwa shine kamar yadda za a shirya ta a kawo ta. Mahaifiyar ta ɗauke aka yi waɗannan. Bayan kwana da kwanaki ya ga duk ilimin da yake koya a wajen Sa'id ibn Musayyib ta kusan haddace su. Saboda haka bayan sati wani abin nan ya yi tsarin sunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je wajen karatu, yake cewa kaifa wajen ta zalikal insan, wannan mutumin ya kadar da shi, ya yabe ta saboda ga ilimi, ga ladabi, ga kuma kyau. Saboda haka ya sannan suka yi magana, suka yi magana, zai tashi ya tafi, shine ba shi alf alf dinar dirham, dirhami miliyan 1. Ya ce wannan kaɗan je ka ɗan abu nan. Ba ka ga yana buƙatar ɗan jari da zai zamanto. Wai dan in bayyana cewa wai ba wai kar kai zaton cewa wai ba su da komai. In ana maganar waɗannan kai zaton waɗansu ne sun je sun zauna a ɗaki kawai ba abin da suke yi kawai sai waɗannan suna da kuɗinsu, suna da wadatarsu. Kuma kana da misali kai da za ka yi kyautar dirhami, dirhami ba kun san ma'anar dirhami ko? Dirhami a yanzu dirhami 4 shine yake mafi ƙarancin sadaki, haka ne ko? 20,000, a ya fi 20, sai dai 30, 27 da bakwai ne, bai kai 30 ba, akalla dai 27, amma dai ya wuce miliyan. Wani ba dirhami 4 shine zai baka 24,000. Ya ba shi miliyan ɗin irin wannan. An kaɗan buga a yanzu, ko a yanzu ne ya fi ƙarfin ƙaramin jari.
Ya babba ne.
Dan kar mutum ya ɗauka wai ana karanta littattafansu waɗansu ne da suka zauna ba abu da suke, a suna neman arzikinsu, suna karatunsu, sannan kuma suna zartar da abubuwan kuma na yau da gobensu. Wannan ba abin da ya zamanto ya tare musu, ya tare musu, wannan bai tare musu. Saboda haka Sai ya faɗi cewa kuma al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar shahararre ne. Tare da wannan zai zama in ya ga ba daidai ba zai umarni da shi, in ya ga kuma daidai zai zama to mafi girman aya inda ma za mu gane shi ne yadda yake zuwa jihadi. Duk lokacin da za a tafi jihadi za su tafi, saboda jihadi shine kololuwar amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar.
Na'am.
Saboda ka dawo da wanda yake ba daidai ba, ka kare musulmi, ka kare waɗannan abubuwan, ɓangare ne na al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Saboda haka wannan littafin ina ba da shawara kuma zai ko da misali baka haddace shi ba a sati 15 ɗin nan, ya zamanto duk ran da malam ya karanta hadisi kafin satin ya zo, sai kuma ka dage ka haddace shi. In ka dage ka haddace shi kenan, yana gamawa za a ga cewa an kun gama. Sannan kuma ka samu abokin hadda wanda misali yake zuwa kullum, idan an karanta ku rinka muraja, ban haddarka, ban haddarka, kafin malam wataƙila ya zo. In ka zo kafin magariba shikenan ku karanta, sai ga cewa ka shiga cikin rankin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa nadarallahu ra'an, Allah ya sanya haske, Allah ya haskaka mutumin da ya ji zance na, sami a maƙalati fa wa'aha, ya haddace wannan, fa addaha, sannan shi ma ya isa kama sami'a. Saboda a ranar alkiyama da ake kaza kana buƙatar torchlight na haske haske wanda ya zamanto da hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan hasken nasa ma kadai ya isa.
Mm.
Ai ko ba dan komai ba, ya zamanto kana daga cikin wato manzannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai. Saboda duk wanda ya haddace za ga cewa zai iya isarwa. Gaskiya ba karamar daraja ba ce, ba karamar ɗaukaka ba ne mutum ya zamanto ya yi wannan abu. Kuma kakka taɓa ɗaukar wa kanka cewa ba za ka iya ba.
Na'am.
Yana ɗaya daga cikin yaudara da ake mana. A lokacin da Allah subhanahu wataala ya rubuta mana muka tafi karatu a Madina, mun yi tunanin cewa da muka shiga wato kulliyatul hadith, ɓangaren kulliyatul hadith ne, sai muke zaton yaya za ka iya haddace hadisi. A ce hadisi 250 za ka fara, za ka zauna jarraba first time, ko a kare haddacewa ka haddace bayan karatuttuka da kake da su. Wannan hadisin kuma a maki san maki nawa ne? Maki 20 ne a cikin 100. In ka haddace din ka gama rubuta kuma maki 20 za a baka. Saboda haka shi wani ɗan wani abu ana tunanin kawai na kiyaye. Farko gaskiya muna tunanin kamar ba zai yi ba, amma yau gobe, yau gobe, sai zamanto akwai lokacin da za ka zauna zama ɗaya, idan kasalar ta kama ka baka yi karatu sosai ba, zai ga cewa a satin ƙarshe na jarrabawar ka haddace abubuwanka kuma hadda mai kyau. Ƙwaƙwalwa jarraba wato tarbiyyantar da ita ake. Saboda haka ku tarbiyyantar da kanku a haddar waɗannan hadisan, za ga cewa wallahi mutum ya yi hadda mai yawa. ‘Ya'yansa ma mutum ya tarbiyyantar zai ga cewa da yawa waƙoƙin nan da suke haddacewa wallahi ba sa buƙatar sa, za su haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda za su haddace alƙur'ani. Haka nan mata a cikin gidaje. Wani lokaci mutum ya yi yanda ake ya zamanto yana da iyali, ya zamanto ya sa competition tsakaninsa da ita, cewa mu yi ƙoƙarin haddace wannan kafin wani lokaci. Sai ga cewa Allah ya sa albarka, hadisan manzon Allah suna da wannan albarka, sai ga cewa mutum ya yi karatu mai yawa. Ina fatan Allah subhanahu wata'ala ya yalwata ƙirjin malam lokacin da zai fara karanta wannan littafi, sannan kuma ya dacar da shi.
Amin.
Allah subhanahu wata'ala ya ɗora shi akan daidai, ya kawar da shi daga kuskure.
Amin.
Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da duk wanda suka zo, kamar yadda malam ya faɗa a cikin farkon mukaddimarsa, ya ce Allah ya yi albarka, ya saka, ya yi falala ga wanda ya haddace wannan littafin, ko ya karanta shi, ko ya ji, ko ya isar da shi. Duk ya faɗa wanda malam ne zai karanta a mukaddimar wannan. Allah ya samu a ciki baki ɗaya, Allah kuma ya tara mu a cikin ladan baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda na faɗa, gaskiya na fi kowa wato cika da farin ciki ƙwarai da gaske. Allah Maɗaukakin sarki ya saka malam da alkhairi. Ya faɗi gaɓoɓi, kowa ya sallame shi.
Su mun kula ƙwarai da gaske dangane da abin da ya shafi rayuwar magabata. Sannan kuma malam ya haska mana, musamman mu ɗaliban da za mu ja ragamar wannan, yadda ya kamata wato mu tafi da karatu. A bayanin da malam yake yanzu a rayuwar magabata, ƙarshe-ƙarshe bayanin da ya akan Sa'id bin Musayyib dangane da kuɗin da ya bayar, tuni ya labai ya buga yake 6.7 miliyan kuɗin, kaga miliyan 6 da wato 700,000, ka san kuɗi ne manya ƙwarai da gaske. To muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya saka mana da alkhairi. Sannan tsarin da muke so mu bi a wannan shi ne, insha Allah ta'ala, kamar yadda aka sani, da zarar an yi sallar magrib minti 50 ne karatu gaba ɗaya har a rufe karatun ma da tambaya minti 55 ne gaba ɗaya. Saboda haka wanda suke da iko da dama, kamata ya mutum ya riƙa sallah a nan. Da zarar an yi sallah sun gama haɗa abubuwa, za mu fara karatu. Sannan akwai wani bawan Allah da ya ba da wato kusan kuɗi aka siyo wasu littattafai da ba su haura 10 ba zuwa 12, amma yawanci mata muka ba wanda suka fara zuwa, sai maza kaɗan. Babu littafin, kun gan shi nan. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya yawaita mana irinsu.
Amin.
Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki da sunayensa kyawawa da sifofin sa maɗaukaka, Allah ya sa mu fara wannan karatu a sa'a. Allah maɗaukakin sarki ya amfana da mu, ya sa abubuwan da za mu faɗa kamar yadda malam ya yi addu'a sai Allah ya riƙo da hannayenmu, ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Kamar yadda kuka sani cewa ina yawan faɗa, da abubuwan da suka taso waɗanda suka zama manya, wallahi ba na tunkara su kai tsaye, sai na tuntuɓe su, sai na kira na tambaya cewa akwai matsala kaza, menene kaza, saboda kamar yadda malam ya gaya muku, fatawa daban, karantarwa daban. Mu ne a nan garin za ku ga kowa yana iya fatawa, amma idan ka je ƙasashen Saudiya, na ce Saudiya ina nufin Makka da Madina, za ka ga kowa ya san matsayinsa. Mai wa'azi daban, mai fatawa daban, mai karantarwa daban, kowa mai huɗuba daban. Amma mu a nan yanzu za ka ga da ba duka ake komai kana yi komai. Shi za a can idan suka yi fatawa babu wanda ya isa ya karya. Da bambanci da za ka ga yadda muke a nan karazibi, idan aka ba da fatawa a Saudiya yanzu duk malintarka ba kai saka zo ka faɗi ra'ayin na saɓanin ta ba. Idan ka yi wannan to za ka gane kuran. To wannan bayanan da malami ya faɗi abubuwa da yawa wanda ni wato na jajja layi a wurare da yawa wanda ya kamata mu kula da su da kyau, mu ga wato ya ya kamata yi. Kuma malam, kamar yadda da yawa wasu ban sani ba kusan ɗan social media, amma irin abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya sare masa suna da yawa ƙwarai da gaske. Ba zan faɗa ba tunda yana nan, amma dai wasu lokutan za ku riƙa jin kalmomi na dangane da abin da ya shafi wato irin baiwa waki da Allah ya musu ƙwarai da gaske. Sanda suna Madina ɗaya zan iya faɗa, sai da suka kai matakin da kullum ana iya haddace hadisi 500 a rana, kuma da isnadi, haddathana wani, haddathana wani, haddathana wani, kullum. Musamman shi da malam Ma'azam Suleiman Tahir, wata ran Allah ya sa aka samu dama zan gayyato shi nan, kamar yadda malam ya buɗe yanzu, duk ran da Allah ya sa muka samu gaba daga cikin malamai na, to duk wanda ya ba da rana zan ce to maimakon wannan Asabar ɗin mai zuwa na yi karatu, to shi zai yi, don mu samu fa'idodi da yawa. Insha Allah za mu yi wannan ƙoƙarin ƙwarai da gaske. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka wa kowa da alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya ja rayuwarsu, ya ja kwanansu, ya ƙara musu lafiya. Allah ya yawaita mana irinsu. Dattijan da suka rage mana a wannan masallaci, Allah maɗaukakin sarki ya ja kwanansu su ma, ya ƙara musu lafiya. Mai gidan kuma Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa da gafara. Wani abu da ya asasa na alkhairi, Allah ya sa ya zame masa sadaka jariya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ya sa wannan karatu ya amfani mu duniya da lahira. Zan miƙa abin magana zuwa ga babban liman Malam Habibu.
A dinga ganin karatuttukan malam ba Afirka TV 3. So insha Allah wanda duk yake bibiya zai san irin abin da malam ke gabatarwa. Allah saka da alkhairi. Ya rage kuma na kwamiti na masallaci na ga suna wasu a ciki, sai kuma a koma a saka kokon bara a wajen malam. Sai a saka rana shi ma a je gida a roƙo malam ko da a wata ne sau ɗaya. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi. Sai a kira sallah.